Yau ranar Arfa ce, kamar jama'a da su san a taƙaice mecece Arfa.
To, alhamdulillahi, Arfa wata babbar rana ce da tafi kowace rana girma a cikin kwanakin shekara guda 360. Wata rana ce da Allah ya keɓance ta domin wato ya yi wa bayinsa rahama. Wata rana ce da Allah Ta'ala ya ware ta domin ya ji kan bayinsa, domin ya ɗaukaka martabar su, ya gafarta zunubansu. Shine babban makasudi. Allah yana son ya nuna isarsa ta Allah a ranar Arfa ta hanyar tattaro bayansa su bar duk abin da suke yi. Shi sa kaga a ranar duk wanda ke filin Arfa fa ba mai hula, ba mai wando, ba mai riga, ba mai rawani, ba rawanin sarki, ba hulan malam, ba gajeren wando, ba dogon wando. A gani kawai waɗannan fararen guda biyu ne kaɗai a jikin mutum, wanda kaga an yi kama da kama ana kabari, kuma an haɗe kowa fararen nan iri ɗaya ake sawa, ba wani bambanci. Kamar yadda alkiyama ta tashi, haka za a taru ga baki ɗaya a gaban Allah. Kowa kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi, haka za mu haɗu a gaban Allah ga baki ɗaya. Ba mai mulki, ba mai isa, ba mai ba da umarni, ba mai hani sai Allah Ta'ala. To shi yasa ranar Arfa ta wannan ɓangaren ta yi kama da ranar alkiyama. Sannan na biyu, Allah yana son ya nuna masa mu bayinsa ne, saboda kaga daga ƙasashe daban-daban, daga duniya daban-daban, daga yanki daban-daban, da yare daban-daban, da ƙabila daban-daban, da launi daban-daban, da iyaka daban-daban, da bambancin kalolin mutane, duka sun baro abin da suke gaba ɗaya, sun zo sun taru a fili ɗaya, suna faɗar kalma ɗaya, suna bautawa Allah ɗaya, kuma a guri ɗaya, kuma a rana ɗaya. To kaga wannan isa ce ta Allah. To sai Allah ya tambayi mala'iku, waɗannan mutanen wai me suke yi a gurin? Ya sani, amma yana son ya mana gafara, su ma mala'ikun sani. Ce Allah, duk sun taru ne domin neman yardarka, domin neman gafararka, suna da bukatu, suna da damuwa, suna da kaza. Allah ya ce, to ku zama shaida, duk na yafe musu, duk na yi musu gafara. Shi sa kaga ai da an isa filin Arfa, me muke fara yi? Muna isa filin Arfa, in muka je zaka ga in azahar ta yi, za a haɗa azahar da la'asar a yi jam'u taqdim. Me yasa aka yi jam'u taqdim a gurin? Saboda ka samu isasshen lokacin ambaton Allah da addu'a har zuwa faɗuwar rana. Kaga a lokacin da alhaji ya zama cewa ya yi sallah azahar da la'asar jam'i da ƙasaru, kaga an samu isasshen lokaci da za a yi ta ambaton Allah, a yi ta wa Allah kirari. Ba ku kirarin da Allah yake so a ranar Arfa irin ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dama wannan zikirin muna yin kafa 100 kullun da safe. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka dinga faɗan wannan kalma sau 100 kullun da safe: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kana yin ɗarin na, Allah zai maka abu biyar: zai baka lada 100, zai gafarta maka zunubi 100, zai ɗaukaka ka daraja 100, zai baka ladan wanda ya siyo bayi guda 10 ya ‘yanta su. Sannan a ranar ba wanda ya kai ka a wajen Allah sai wanda ya yi aiki kamar haka ko ya yi fiye da haka, shine kawai zai iya samo ladanka. To sai ga ranar ma ta zo da ba abin da ake so a faɗa irin ai ta faɗar la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ai ta ambaton Allah kamar yadda waɗannan kwanaki, ai kaga tun daga 1 ga wata har zuwa ranar 10 ga wata har zuwa 13 ga wata, ana so ai ta la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. To wannan shine garaɓasa mai girma da duk wanda ya baro gida, ya bar iyalansa, ya bar ƙasarsu, ya bar garinsu, ya zo ya halarci filin Arfa, to darajar da zai samu kenan. Duk ina taya waɗanda Allah ya sa za su yi haji wannan shekarar, ina taya su murna da Allah ya musu muwafaka suka bar sana'arsu. Wani ɗan uwa na Bafulatani ne, shanu ya siyar, ha gani, wani filinsa ya siyar, wani gonarsa ya siyar, wani tari yayi, wani a dashin gata yayi, wani a ɗan bankinsa ya ɗan gutsuro Ka gani, wani ɗansa ya biya masa, wani ɗan uwansa ya biya masa, saboda ya zo ya ga wannan guri mai daraja, ya zo ya wannan ibada mai girma cikin rukunan musulunci. To kaga Allah ta'ala ya san ba mu da kowa sai shi.
To ya shek, tambaya da yake babu lokaci sosai, tambayar kamar mutanen da yanzu haka suna a gida kuma ana ranar Arfa, su me za su yi su ma su samu garaɓasa wannan rana?
To shi wanda yake gida, ai babbar garaɓasa shine ya azumin ranar Arfa. Mun Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya azumi ranar Arfa, Allah zai gafarta masa zunubin shekara 2, kwana 700 kenan. Zunubin da duk mutum ya aikata na kwana 700, Allah ta'ala zai yafe masa. Wasu malamai sun ce yana nufin saga'ir, ka tuba daga kaba'ir, amma hadisin bai wannan tafsilin ba. In dai Allah ya karɓa, zai maka zunubin shekara ɗaya da ya wuce da zunubin shekara mai zuwa. Za ga wanda yake filin Arfa shi baya azumin, sai sauran jama'ar duniya, tunda su ma su mori Arfar. Kai kana filin Arfa kana shan wannan garaɓasa da wannan romo, to wanda baya filin Arfa shi kuma aka ce shi ma ya dan samu tasa garaɓasar, shi kuma ya azumin ranar Arfa domin ya samu a yafe masa zunubin shekara 2 na wanda ya wuce da kuma zunubin da zai zo a gaba. Kaga wannan kowa kenan a duniya ya amfana da Arfa.
Kowa ya shagulgulan babbar sallah da ƙaramar sallah, kamar menene bambancin idin babbar sallah da kuma ƙaramar sallah, ya ake yin sa a taƙaice?
Shi idin ƙaramar sallah ana yin sa ne ranar 1 ga watan Shawwal bayan an sauko daga azumi. Shi kuma idin babbar sallah ana yin sa ne ranar 10 ga wata bayan an sauko daga Arfa. Kaga wannan an sauko daga azumi, wannan an sauko daga Arfa. Kuma muna ce ma wannan babba, duk da yake dukansu manya ne, amma ana ce wannan babba saboda shi kaga ya haɗu da aikin haji. Sannan kuma duk ana yin sallar idi a cikinsu duk biyun, amma bambancin su wannan ana yanka, wancan kuma sai dai a yi zakka kono. Sannan yankan da ake yi bayan an sauko daga idi ne wannan. Wannan shi kuma zakkar kono kafin a tafi idi ne. Wancan ai sadaka hatsi, wannan ai sadakan nama. Kaga Allah ya buɗe ƙofa a ci nama a ranar babbar sallah, a kuma raba hatsi a ranar ƙaramar sallah. To ina ga wataƙila dalilin da yasa muke cewa ƙarama kenan, saboda wannan hatsi ake rabawa. Wancan kuma muke kiranta babba saboda shanu da raƙuma da awaki da tumaki ake yankawa. Wannan ibadar ta ana yi ne raban zakkar kono ana yi ne kafin a tafi idi. Shi kuma zakkar yanka ana yi ne bayan an sako daga idi. Kaga Allah sai bambanta, wanda za a raba hatsi a baka kafin a tafi idi domin ka samu kai tuwon sallah.
To sai mu je ga batun shagulgula, tunda akasarin masu ba matasa kaɗai suke kallon mu ba, amma dai galibi matasa suna kallon mu a shafukan sada zumunta, kuma ana shagulgula daban-daban. Kamar mai malam zai ce ga 'yan mata da samari da watakila wani lokacin ake ganin suna yin shagulgula na babbar na sallah wanda ya wuce ka'ida?
Ai ba ma wuce ka'ida ba, ita sallah ai ba ranar shagali ba ce, ranar girmama Allah ce. Litukabbirullaha, girmama Allah ake so a yi, ba saba wa Allah ake so a yi ba. Ba ranar cashewa ba ce da casu da biriɗi da bireɗe ba, rana ce ta girmama Allah. So ba wai zuwa za a yi aje a yi shiga a kaɗe-kaɗe, to duk an rushe ladan da aka samu da safe. An je idi an yi layya, kuma an zo da daddare an zo an yi tanyi abin da bai dace ba. Kaga an kusan rushe wannan ladan da aka samu da safe. So da haka ranar sallah rana ce ta zumunta, rana ce ta farin ciki, rana ce ta girmama Allah, rana ce ta gode wa Allah, rana ce ta sada zumunta, rana ce ta yi wa juna addu'a, taqabbalallahu minna minkum, yake cewa Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Rana ce da za mu halarto da girman Allah, mu ga yadda Allah ta'ala ya halicce mu, ya samar da mu daga babu, ya mana arzikin ji, ya mana arzikin gani, ya mana arzikin tafiya. Duk ba biya muke ba. Hantar mu tana aiki ba ma biya, kodan mu tana aiki, saifan mu tana aiki, zuciyar mu tana aiki, huhun mu yana aiki, babu gas, ba fetur, babu kananzir, babu solar power. Duka wannan kyauta ake yi, ba a burga ka da inji, kawai da safe ka ji ka farka, ba sai ka dura mai ko an burga ka ko an kyasta ka ko an kunna ka ko an tashe ka ba. Kawai sai ka tashi ka kama aiki, kuma free of charge. Shakan numfashi da kake kyauta ne, Allah baya cewa ka bada bill din numfashi. Ruwa da kake sha kyauta ne, iska da kake shaka kyauta ne. Ba a turo maka bill wata wata ka dinga biyan kuɗin ran da aka yi maka. Me ya rage mu Allah godiya? Saboda haka ranar za mu koyi godiya ga Allah, mu koyi haƙuri da jarabawa Allah, mu girmama Allah. Amma wasu za ga suna yin abubuwa kamar yadda ka faɗa, suna wuce gona da iri.
Ba da dama da aka ce mata da yara su ɗan yi kaɗe-kaɗen sallah, su yi raye-raye da waƙoƙin da ba batsa a ciki, mata su kaɗai banda maza, maza su kaɗai ba mata. Dama namiji ma shi ya tafi masallaci, ya tafi wajen sada zumunta.
Hatta irin tuwon sallah kenan da 'yan mata suke yi wa samari haka, ko kuma wata ajiya ɗaki a kai mishi tuwon sallah, irin waɗannan
Eh, to ai ana ake tsayar. Tunda budurwa ta tafi ɗakin saurayi ranar sallah, kara makalla da tuwo, ga tuwo kuma ga budurwa kuma ga shi ba kowa sai su. Ai kaga an buɗe wa shaɗan ƙofa. Eh.
To Sheikh, idan za mu kammala da batun babbar sallar nan, batun maganar layya, wane ne ya kamata ya layya, wane ne ya kamata ya haƙuri?
Mai hali, duk wanda yake da hali yayi, ba sai da aure ba. Dan wata ta ce min ita budurwa ce kuma tana son ta layya, an ce wai sai mai aure. Na ce an dai kina da hali ki zaka iya yin layya, matarka za ta iya yi, iyayenka za su iya yi, zaka iya taimaka wani yayi, zaka iya ka ba wani. Babban makasudin layya dai shine girmama Allah. Layya yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman ba shi ake ba Allah ba, ba jinin Allah yake buƙata ba. A yi don Allah. Ba wai rana gasa ce ka ce rago na yafi na wannan malamin girma, ko kuma sai na yanka rago, ko kuma ga rago an kiwata shi ya kai miliyan 1 ana saka a social media, wani ya sai ragon miliyan 1 ya fi kowa. Ba ana yi ne don alfahari ba, ana yi ne don neman yarda Allah, don girmama Allah, don neman shiga a wajen Allah, don neman afuwar Allah, don neman samun lada a wajen Allah. Saboda haka mu ɗauki layya a matsayin ibada ce ta neman kusanci ga Allah, ba ta alfahari da gasa da nuna takama ba.
To kamar mutum zai ci nama ne ko mutum zai ci nama ne ko zai rarraba?
Naman layya za ka iya kasa shi uku. Za ka iya kasa shi uku: ka ci wani, ka ba da wani, ka ajiye wani kuma saboda gobe da jibi da gata.
DW Hausa, Hausa, Hausa.